Askari ya yawa ko? To yau muna Asabar ta 25 ga watan Sha'ban, wanda ya daidai da 18 ga watan uku na shekara ta 2023. Allah ya haɗa mu domin sauraron ta'alim dini. Bayan mun ƙare bayani a cikin hukunce-hukuncen haɓo, to yau za mu shiga bayani akan nafilfili. Kamin shiga nafilfili, alhamdulillah, muna wa kanmu dukanmu juna murna cewa an yi zaɓe lafiya kuma an gama shi lafiya ba tare da wani abu ba. Fata Allah ya jiyar da mu alheri. Yau za mu tashi a babi fasali sabo, wato fasali mai bayani akan nafilfili, da yadda ake nafilfili da nau'ukan nafilfili, wato nafilan rana ne ko nafilan dare ne, ko nafila ne a lokacin tafiya ko nafila ne a lokacin zama gida. Faslun, mala ya ce fasali, yubahu tanafful fi sa'iril awqat, wato an halatta yin nafila a duk cikin lokuta, an halatta yin nafila a cikin lokuta, wato yin nafila halali ne a kowane lokaci, illa ba'da salatin subh, sai kawai bayan sallar asuba. Wato ya halatta yin nafila ko da daddare ko da rana, amma banda bayan sallar asuba ga masabar Malikiya. Misali, ko da ba ku samu rakata alfijir ba, in ka zo liman yayi, to ga masabar Malikiya ba za ka rama ba, sai me? Sai rana ta fito gurgudun rom idrom, gurgudun girman takobi ko mashi. To shine, to amma dai hadisi ya inganta, babu dama baka samu rakata alfijir ba, babu dama baka samu rakata alfijir ba, ka yi nafila ko da bayan asuba ne. Hadisi ya inganta kan haka. So ba makaruhi ba ne, amma masu Malikiya makaruhi. Hatta tartafi a shams, har sai rana ta ɗaga. Wato ba za ka yi wasu rana ta tashi, abinda suke cewa gidron, wato gwargwadon tsawon ba mashi ko takobi, wato kama ta 12, rana ta kai haka, to ya halatta su ga Malikiya sai ka yi sallar nafila a wannan lokaci. Wa ba'da al-asr hatta taghrub, haka baya halatta yin nafila bayan sallar la'asar sai rana ta faɗi, shi ma a mazhabin Malikiya ba a yi, saboda hadisi Abu Huraira wanda ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana yin sallah ba'da al-asr hatta taghrub shams, bayan la'asar sai rana ta faɗi, da kuma bayan sallah asuba sai rana ta fito. To da shi suke hujja akan cewa makaruhi ne a yi sallah bayan la'asar, makaruhi ne a yi sallar nafila bayan sallar asuba. Amma ban manta ba, mun yi bayani cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa yin nafila a yi bayan sallar la'asar shi kanshi. Wa fihi, har yanzu a cikin halaccin nafiloli ko rashin halaccin nafiloli, inda zawal khilafun, wato a cikin wannan bayani din, shin ya halatta a yi nafila lokacin da rana tana zawali, dab da zawalinta, tana tsaye tsanta a sama, ta ɗan karkata kaɗan, ya halatta a yi nafila ko bai halatta a yi nafila ba? Wasu malamai sun ce ya halatta a yi nafila, wasu ko sun ce bai halatta ba. Amma ingantaccen masaban Malik shine ya inganta. Imam Malik ya ce na iske masu takawa da masu ibada min ahadin Madina suna sallah a lokacin zawali a masallaci Annabi sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka a ruwayarsa shi a halattacciya ce yin sallah a wannan lokaci ne. Mun gane ko? To saboda ba makaruhi ba ne wurin Imam Malik, amma wajen almajiransa su sun ce, wasu daga cikin sun ce makaruhi ne.
Kamar yadda aka rawaito a cikin Izziya. Walaysa ma'a salawati rawatib mahduda. Mala ya ce salloli guda biyar ɗin nan ba su da wata rawatib iyakantacciya, wato nafilfili iyakantattu. Kama a ce ga abin da za ka yi bayan sallar asuba, ga abin da za ka yi bayan sallar azhur, da kamin sallar azhur, da bayan sallar azhur, da kamin sallar la'asar, da bayan sallar magariba, da bayan sallar isha'i. Wato babu wani abu iyakantacce da za a ce shi za ka yi. Mun gane, karamci dai kana iya raka'a biyu. Misali, kamin a sasa a tashi sallar azhur kana iya kai raka'a biyu, bayan sallar azhur kana iya kai raka'a biyu, mai yawa kana iya kai raka'a huɗu huɗu. Saboda akwai hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce rahimallahu mri'an salla qabla az-zuhr arba'an. Allah yayi rahama ga duk mutumin da yayi sallar nafila raka'a huɗu kamin sallar azhur, sannan ya sake yin wasu raka'a huɗu bayan sallar azhar. Mun gane, kaga duk wannan kwadaitarwa ne, amma babu iyakancewa. Ko da biyu kai ya isa, ko da kamin sallah ɗaya kai bayan sallah ka wuce ya isa. Amma in ka yi, to ka fi lada mai yawa. In baka yi ba, ka rasa wannan lada kawai. Amma sallar ka ta farilla tana nan lafiya lau, in dai ta cika sharuɗanta. To shine malai ya ce walaysa ma salawat rawatib mahduda. Sallolin da aka sani guda biyu ba su da wani salloli ratibai wanda aka iyakance. Kana da iya abin da kake iya yi. Za ga wani ya zo ma bai yin komai, kawai sai ya zaune, in an tada sallah sai ya tashi. Wani kuma ya raka biyu, wani bayan an gama ya ƙara wasu biyu, wani kuma bayan an gama an sallama kawai shi ma sai ya fita. Saboda ba abin da aka iyakance, wani yana iya huɗu, wani yana iya fiye da haka, ba iyakance ba. Wa hiya fil laili wan nahari masna masana. To su nafilolin nan da ake son mutum yayi ko a dare ko a rana, an dai fi son yayi raka'a biyu ya sallama, yayi raka'a biyu ya sallama, yayi raka'a biyu ya sallama, gurgudun raka'o'in da yayi. Ya yi biyu ya sallama, ya ƙara biyu ya sallama, in ya ƙara wasu biyu ya sallama, kuma ya ƙara wasu biyu ya sallama, kuma fa hasan, abu ne mai kyau, amma biyu biyu ake sawa. Wata kawai misali ba a son sai ka yi huɗu ka sallama. Mun gane, shi ne ma'anar masana masana, ana son an yi biyu a sallama, ana son an yi biyu a sallama, haka ake so. Wannan shi ne. Wal afdal aljahru fil layl wa sirru fil nahar. Mala ya ce abin da ya falala shine aljahru fil layl, su ne nafilolin dare an fi son a yi su a bayyane. Mun gane, nafilolin dare an fi son a yi su a bayyane, a bayyana karatu cikin su ma'ana. Wasirru fin nahar, sannan su kuma nafilolin rana to an fi son a yi asiri cikin su, wato a yi su asirce. Mun gane, da rana ka yi karatun sallar nafila asirce, da daddare an fi son ka yi karatun sallar nafila a bayyane, haka ake so. Wa taksirur ruku' wa sujud, sannan yana daga cikin abu mafi so, abun da ya falala shine ka yawaita ruku'i da sujjada. Wato ya fi ka yawaita tsayi, wato ka yi nafilfili kana ruku'i kana sujjada ya fi ka yi karatu mai tsawo tsawon gaske. Wato yawan nafila ya fi yawan karatu ma'ana. Mun gane, sawa'un ko nafilolin dare ne ko kuma nafilolin rana ne, an fi son ka yi raka'o'i masu yawa akan ka yi karatu mai yawa. Mun gane ko? Wa fi'luha halwa, sannan abin da ya falala kuma an fi son idan za ka yi nafila ka yi ta a keɓe, halwatan, wato ka yi halwa, ka keɓanta can inda ba mutane, ka koma gefe can ka yi nafila. Ko alhamdulillah, wannan abin da aka yi su mutane da yawa suna yi shi. Wani ya shigo masallaci za ga ya koma can gefe ɗaya ya yi nafilarsa. In an tashi sallah sai ga yayo gaba, yayo gaba, ya shiga sahu. To haka ake so, saboda mi mutum ya kuɓuce mariya da jiyarwa da ganarwa, in yayi haka ya huta. Wa fi nisfin lailil akhir, sannan in kuma da daddare ne, To an fi son mutum ya yi sallar nafila a nisfin lailin akhir, wato rabin dare na ƙarshe. Mun gane rabin dare na ƙarshe, amma yanzu yaushe ake cewa tsakiyar dare? Ƙarfe nawa misali? Yanzu nawa ake sallar magariba misali? Eh? Ƙarfe 7 ko? Sai mu ce 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6 ake sallah ko yaushe rana ke fitowa? 6:30 ne rana ta haifar kila ko 7 ko? Eh? 6:30 rana ta haifar, ba su biyu. Da ba su biyu ne.
Awa 5 da rabi.
Eh?
Awa 5 da rabi.
Ƙarfe nawa ke ne ya kama awa 5 da rabi? In ka ce, a yanzu za mu ce ne 8, 9, 10, 11.
Bakwai.
12 awa 5 ta yi. 12 ko bai kai tsakiyar dare ba. Ko ya kai tsakiyar dare? Bai kai ba. Eh?
Uku da kake da irin uku.
Yau wato kaga awan da mun kalle su ba kenan. In dai mun ce 7 aka magariba, to za mu tashi da 8. Amma yaushe rana take fitowa? 6:30. To in ka raba su awa nawa kenan? Daga 7 zuwa 6:30.
Biyar da rabi.
Awa 5 da rabi. To yanzu mu je 5:30, 12 sun kawa da rabi. 12 tsakiyar dare ta yi ko?
In da aka raba dare biyu.
To tsaya, mun kace 12 misali, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Ƙarfe 5 kuma bai yi ba. To in kace 6 kuma.